Recently na baku shawara akan ku yi amfani da Smart Connect, application da zai taimaka muku domin ku yi transferring files tsakanin kwamfuta da smartphone ɗinku cikin sauƙi. Ku sani cewa ba iya nan wannan application ɗin ya tsaya ba, za ku iya amfani da shi domin ku haɗa local CCTV camera a shagon ku ko a wani wuri haka. A wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku yi amfani da shi, kamar yadda mutane da yawa suka ta tambaya ta a comment. Kar ku manta ku yi sharing domin wasu amfana. So da farko kuna buƙatar ku yi installing na Smart Connect daga kwamfutar ku da kuma smartphone ɗinku. So kamar yadda kuke gani nan a Play Store ne, a smartphone ɗina a Play Store ne, ga logo ɗin shi nan kamar yadda kuke gani. A kwamfuta ga ni a Microsoft Store, ga shi kamar yadda kuke gani. So nan ma sai ku installing ɗin shi. Abin da kawai kuke buƙata shine ku kunna Wi-Fi da kuma Bluetooth na wannan device ɗin naku. Sai ku shiga cikin Smart Connect na kwamfutar ku da kuma wayar ku kamar yadda kuke gani, ku yi clicking akan nan inda aka rubuta wannan, then za ku gani yana offline. So kamar yadda kuke gani, yanzu ya koma online. Wannan shi nuna cewa na yi connecting ɗinsu. So idan za ku transferring files, idan kuka shiga a nan, so kamar yadda kuke gani, wannan folders ne na smartphone ɗina. Zan iya ɗaukar duk file ɗin da nake so in yi pasting ɗin shi a directory ɗin da nake buƙata. Idan za ku haɗa CCTV kuma, abin da kuke buƙata shine ku shiga webcam. To kamar yadda kuke gani, yanzu mun haɗa CCTV ta yadda duk inda kai locating ɗin wayarka za ta yi maka recording na movement ɗin da ake yi a wurin, kana gani a nan kwamfutar